Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Wata sabuwa, matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun ƙara wurga tahaddi tare da challenge zuwa ga Alƙasim Hotoro da shi da ya matasan malaman Izala da suka dinga gaggaya wa Professor Ibrahim Ahmad Maqari magana akan maganar da Professor Maƙari ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa. Inda yanzu haka matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ƙara fara fito da wasu maganganu wanda babban shehin Wahabiyya Salafiyya Izala ya yi, wanda maganar ta fi ta wacce ma Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi ɗaurin kai, inda suka ƙalubalanci Alƙasim Hotoro da masu goya masa baya in sun isa wa'annan maganganun su fito su ce ba haka ba ne ba, kamar yacce suka fito suka ce ta abin da Profesa Maƙari ya faɗa ba haka ba ne ba. Inda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya a ji irin abubuwan da ya ƙara zaƙulo da su wanda babban shehin Izala ya faɗa, kwatankwacin irin abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa, wanda ma sun fi na Professor Maƙari nauyi, inda ya ƙalubalance su akan wannan su fito in sun isa su ce ƙarya ne. In Allah ya yarda a kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin yacca wannan matashin malami ya fito da wa'annan maganganu.
Zan yi bayani ne saboda almajiran ilimi kawai masu neman karatu don su amfana, amma ba babin ko jayayya ko nuna fifiko ko wani abu ko ɗaya. Wato ina son mu gane wani abu. Shi karatu fa haske ne. Bawan Allah babban malami Ibn Taymiyyah, ranar da nake magana ina magana ne a cikin yadda dukkan malamai suka yi gamayya akan yin addu'a ba da niyyan bauta ba. Ina san haka ne ko? Ba da niyyan bauta ba, addu'a kawai ka zo kabarin wani salihi ka yi addu'a, dukkan malamai sun yi gamayya akan rashin muninsa. Bayan na faɗi wasu malamai ina zato sai na ambaci Ibn Taymiyyah, amma akan Ibn Taymiyyah da na ambace shi sai na ce ko shi ya tafi, ko shi da kaji ko shi a wajen malamai, ka san shi yana da saɓani da sauran malamai a cikin matsala ko? Ko shi ya tafi akan idan aka zo kabarin bawan Allah ba da niyyar a tashi musamman a je ba. Ana tuna haka na faɗa? Ba da niyyar a tashi musamman a je ba. Aka zo mutum ya yi addu'a, Allah zai amsa masa wannan addu'a, Allah zai iya amsa masa, ko ana sa ran amsa masa, wani abu dai kamar haka. So maganar akan amsa addu'an na yi kuma a nan wajen ba maganar akan hukuncin aje ko kar aje ba. Ina fatan mun fahimta. Ko ba ku ƙara sauraron magana na, na yi magana akan Ibn Taymiyyah ya ce ya halatta aje ko bai halatta aje ba. Na yi magana akan amsa addu'a. Haka ne ko? To na yi ƙoƙarin in faɗi wuraren da malamai suka yi ijma'i har da Ibn Taymiyyah. Zaton cewa ina magana da almajiran ilimi, ko ba haka ba? Amma kamar abin ya yi wa almajirai da yawa iskal, ba su fahimta ba. To shi yasa zan karanto, ba zan yi wani bayani ba, zan karanto wuraren da safahat ɗinsu. Ko kuma sai ku koma sai ku duba abin da na faɗa, ku Da waɗannan maganganu sai ku hukunci, ya rage na a duka maganar da zan yi daga Iqtida'u Siratul Mustaqim, duka duka daga mujalladi ne a babata ni da nake amfani da ita, saboda tana da taba'at da yawa. A shafi na mujalladi na biyu, shafi na 195, yana cewa an yahsala du'a fil buqati bi hukm al-ittifaqi, wato addu'a zai iya faruwa a wajen accidentally. Yace fa hada la ba'sa, wannan babu laifi a cikin shi. Shafi na 195. A mujalladi na biyun har yanzu, shafi na 167, yana cewa amma ijabatu du'a'i faqad yakunu sababuhu ittirar da'i ko sababahu ittiraru da'i wa sidqu. Amma amsa addu'a shi ma yana cikin abin da na faɗa, na manta ban faɗi ba, yana cikin abin da na faɗa ranar. Amsa addu'a dalilin shi zai iya zama kasancewar ƙarfin buƙata da gaskiyar zuciyar mai addu'a ne, ba wai wani dalili daban ba. Ƙarfin buƙatar shi, cewa yana tsananin buƙata da kuma gaskiyar niyyarsa, shine dalilin da zai sa a amsa masa. A mujalladi na biyu, shafi na 167, ya maimaita a shafi na 213. Duka wannan maganganu ya maimaita su da yawa, kawai ina da ɗan tsakuro mana ne. Wa kadhalika su'alu ba'dihim, a mujalladi na biyu, shafi na 254. Wa kadhalika su'alu ba'dihim lin nabiyyi aw li ghayrihi min ummatihi hajatan fatubba lahu, fa in ina zaton fa innahu ne, amma a nusa ta fa inni, fa innahu qad waqa'a kathira. Yace haka tambayan wasunsu ga manzan Allah ko ga wani manzan Allah bukatansa, sai a biya masa bukatan. Yace wannan ya faru da yawa. A mujalladi na biyu, shafi na 254. A mujalladi na biyu, shafi na 218, ya ce wa qad alimtu jama'atan mimman sa'ala hajatahu min ba'd al-maqburina fa qudiyat hajatu. Na san mutane da yawa wanda suka tambaya, nan kuma ma istigasa gaba ɗaya ke magana, wanda suka tambayi bukatansu a wajen wasu na cikin kabari kuma aka biya masu bukatan. A mujalladi na biyu, shafi na 218. Har yanzu a mujalladi na biyu, shafi na 191, yana cewa wannan nukta ce muhimmiya, ita ma ina jin ko na ishara a cikin ta ko ban yi ba. Inna sababa, watan dalilin da yasa aka hana a tashi a je kabari a addu'a, laysa huwa madinnatan najasati wa inna ma huwa madinnatu ittikhariha awthana. A wai dalilin da yasa aka hana ba tsoron, saboda ya kawo magana ne mai tsawo na cewa wasu malamai sun ce a abin da yasa aka hana sallah a makabarta saboda zargin cewa najasa ne a wajen, saboda da dai dalilai dai. Yace a'a, ba dalili ba kenan, zargin yuyuwan mai da su gumaka. To shi in ka ga mabinna a wajen malaman usulul fiqh, in suka ce mabinna suna nufin zaton yuyuwan abu ya kasance wani abu. Ina fata an fahimta. Dan haka in aka yi hani akan nan wannan abin, idan aka sami ma'inna, no, na ce ba zan yi bayani ba, na ce ba zan yi bayani. A so a nan shi ma ya faɗi wannan, ban san ko yana cikin abubuwan da na yi nuni zuwa gare su a magana na ba. To sannan ga wata magana, ya ce wa kadhalika ma yuzkaru min al-karamati wa khawariq al-adat allati tujadu inda qubur al-anbiya'i was-salihin مثل نزول الأنوار والملائكة عندها وتودي الشياطين والبهائم لها واندفاع النار عنها وعمن جاورها وشفاعة بعضهم في جيرانه من الموتى واستحباب الاندفان عند بعضهم وحصول الأنس والسكينة عندها ونزول العذاب لمن استهانها، فجنس هذا حق وليس مما نحن فيه. وما في قبور الأنبياء والصالحين من كرامة الله ورحمته وما لها عند الله من الحرمة والكرامة فوق ما يتوهمه أكثر الخلق، ولكن ليس هذا موضع تفصيل ذلك.
Cikin Arruhul ma akwai wannan.
Sai na fassara?
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara saduwanmu daidai wannan lokaci mai albarka mai alkhairi, saboda tattaunawa akan wasu matsaloli da suka faru tun cikin watan azumi, wadda muka ajiye su damun muka ce mun ajiye su sai bayan sallah, saboda ba za mu bi musu mu shagalta da yin raddi ko mai da martani akan Wahabiyawa ba, dole za mu bari sai bayan sallah ko. To Allah subhanahu wa ta'ala ya hutar da mu wannan. To amma sai dai ni gaskiya a raina ban zata ko ban tuna haka dai iya faruwa ga Maulana Professor Ibrahim Makari, wato ya ainihin ba da amsan wannan magana ga wancan jahilin mutum ba. Saboda ni gaskiya ban zata haka dai yi ba, saboda a ka'ida yadda muka san Maulana, idan ya yi magana suke ta cece kuce, bai kula su, bai sake maimaita maganan, ko in ya ji wani abu ma ya sake zuwa ya maimaita kamar yadda yau ɗin nan ba, saboda hakan ya kara ɗaukaka sa. Saboda damun me yake buri, me yake nema, shine a ce yau Maulana ya yi magana a kansa, kaga yanzu ya samu shahara, ya sake shiga cikin duniya. Damun burinsa shine duniya ta sansa. To rokonmu a nan shine, wannan bidiyo da zan yi roko ne zan yi, saboda wannan sako duk wanda ya gani, wanda yake da iko isar da wannan saƙon zuwa ga jagororinmu, wato manya-manyan malamanmu, musamman irin ci Professor Ibrahim Makarim da kuma ainihin ci Malam Munir Adam Goza da ainihin ci Abul Fatahi da ainihin Imam Junaid da sauran malamanmu, don Allah kar su na kula irin waɗannan ƙananan jahilai, wadda har mu ma ƙananan ɗalibai mun san da cewa su jahilai ne. Wallahi, wallahi mun san da cewa su jahilai ne, su dakikai ne, ba su san komai ba wallahi. Wai ma waye ne Ibnu Taymiyyah da ma ake ta ƙoƙarin cewa wai an masa karya? Waye ci a addini? Shi kuma shi wa, who is Ibnu Taymiyyah? Waye ci? Saboda an kafa hujja da shi ganin cewa kuna kan tafiyarsa ko kan mahangarsa ne yasa ake gwada muku wani abu, saboda kun fi yadda da ci akan wasu malamai na kirki masu albarka, masu alkhairi, waɗanda suka gina mutane akan tauhidi ba akan bautata ma gumaka ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma waye, wani kashi ne Ibn Taymiyyah da har ma da a sai ana wani cewa wai an masa karya? Wani karya da mishi? Wallahi bai da zarran da da a mai karya. In bai faɗa ba, wallahi ba za mu ce ya faɗa ba. Sai idan ya faɗa za mu tabbatar da cewa ya faɗa. Amma idan bai faɗa ba, wallahi ba za mu ce ya faɗa ba. To amma saboda su dakikai ne, jahilai ne, ba su fahimci komai ba a cikin gidajensu, saboda kawai shirme suke da hayaniya, saboda ba su bincike. Maganan gaskiya wannan, idan irin haka ya faru, a bar mu, su ba sa'anninku ba ne ba. Mu a fahimtar mu, mu ne daidai da su, mu ne sa'anninsu, mu ne ya kamata mu ba su irin waɗannan amsosi, ba ku ba. Idan kun zo kun ba mu ilimi, ku tafi kawai ku wuce, ku sa abin da ke gabanku, mu kuma ku bar mu da su, mu ne daidai da su. Wallahi mu ne daidai da su, ba ku ba. Saboda gaskiya ni na ji daɗi wannan amsa da Maulana ya bayar Na ji daɗin amsan, amma ban so a ce shi ya bayar ba, saboda mu ya kamata mu fito mu ba da amsan. Saboda wannan bai kai ya yi magana Maulana kuma ya biyo baya ya ce wai dai ba su amsa, saboda gaskiya wannan ni ban ji daɗin haka ba, kuma na ji daɗin hakan. To yanzu damun yayi bakance ce idan Maulana ya kawo inda Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan abun, dai ɗauki labirarinsa gaba ɗaya dai ba Maulana. To ci sai ka cika bakancinka, sai ka cika alkawarinka. Damun mu tabbatar da cewa kai mai cikon alkawari ne ko damun baka cikawa. Damun munafiki yakan iya abu baya cikawa. In ya tabbata baka bayar ba, da mu zo mu yi tafsirin suratul iza ja'a kal munafiqina akan ka, wallahi sai mun tafsirin ta kanka, saboda da mun ba ku cika alkawari, ku munafukai ne masu faɗan abun da ba ku yi ne, masu faɗan abun da ba za ku iya yi ba. To don haka ka san da cewa wallahi ba ɗan ɗarikan da dai fito ya ma wai malaman ku karya ya ce sun faɗa kuma ba su faɗa ba. Wallahi wannan babu ci, wannan karya kuke yi wallahi, wannan karya kuke yi wallahi. To yanzu ya kawo gurin, ya gwada gurin, kuma ya nuna gurin, kuma har yanzu ba mu ga wata sakamako da kace da ka yi ba. Don Allah ka yi ƙoƙari ka cika alkawarin da kace da ka cika. Amma mu roƙonmu waɗannan wahabiyawa makiya Allah, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku bar mu da su kawai. Eh, a bar mu da su kawai, mu da mu ice su, saboda wallahi mu ma mun gane ba su fahimci komi ba, ba su fahimci komi ba wallahi, wallahi ba su fahimci komi ba. Ka daina inkarin abun da baka sani ba, abun da baka yi bincike a kai ba, abun da baka da ilimi a kai. Idan ka ji mai ilimi ya faɗa mai ya kamata ka yi, sai ka je ka yi bincike a kai kafin nan wato ka zo ka yi inkari. Ba wai ka zo kana magana kamar mai koyon magana, baka ma iya maganan ba, baka iya zancen ba, baka iya kiran sunan littafin daidai ba, sunan fasalin baka iya kira daidai ba, eh, kuma ba za ka iya ka jawo baitin ko ka jawo larabcin ka fassara da Hausa ba, ba zai yi ba, ba zai iya ba. Ya ɗauko littafin ya kawo gabansa ya buɗe, girman kai da hana sa. Sannan ba zai iya kuma riƙe baitin a kwakwalwansa ya zo ya karanta ba, ba zai iya ba. Sai dai ya ce a cikin littafi kaza akwai. Wannan mutum ko yanzu wallahi, ko yanzu burinsa cika, saboda mun ɗaukaka shi. Saboda burinsa damun shine ya sanu, ya shiga lungu da sako, a san shi a social media, kuma burinsa ya cika wallahi. Kun cika masa burinsa. Kullum ina ganin Maulana wato Malam Mustapha a Barota Kaduna, kullum yana ta karatu a kansa. Wallahi abun baya min daɗi. Saboda idan ku kuna karatu a kansa dai samu suna, dai samu followers. A bar mu mu ƙananan tukunna mu yi karatu a kansa, ba zai samu burinsa, ba zai cika da wuri ba. Irin waɗannan don Allah idan sun yi bayani a bar mu da su, ba wai da ku ya kamata ku sake maimaita magana a kansu ba, saboda wasu kai ba. Ba wani ilimi da suke da shi wanda za su yi jayayya da ku, ba su da ilimin inkarin ku, ba su da ilimi kowane iri, ko kai ko magana kai magana ya an san waye jahili, an san waye ɗalibi. Saboda haka gaskiya Maulana Allah ya saka mishi da alkhairi, abun da yayi yayi daidai, mun ji daɗi. Amma gaskiya ni ban so a raina a ce shi ya fito ya ba da wannan ansa ba, saboda na ga bidiyon da Abul Fata ya ce ya yi cacan nan a kansa mana, ko ya yi cacan a kan mu mana, cacan nan akan ɗalibai ya yi mana, ai mu da sa'anisa tun da bai da ilimi, ba wani tarin shekaru da yake da shi. Duk shekarun mutum idan bai fahimci abu ba, ai in ka fi kita ne kai ne babba kansa, ba wani abu ne fito. Ni ma ganawa karin bayanin, ka zo ka ce babu ko ba haka ba ne. Eh, a ganawa, ni ma ganawa nan dan ba da nawa, ni ma ya zo ya ce ba haka ba ne ko babu, ko kuma wani ya fito ya ce ba haka ba ne babu. Ibn Qayyim al-Zawjiya kowa ya san sa. Ga maganarsa abin da ya faɗa, ba zan karanto larabcin ba, kuma ba zan faɗi sunan littafin ba, ba zan ba da shafi ko nan ba, ba zan faɗi magana haka kawai. Ka zo ka ce ba haka ba a nuna. Eh, ka zo ka ce ba haka ba ne, babu ci. Kai, an fito. To, number one, Ibn Qayyim al-Zawjiya ko Alzaujiya ne ko alzaujiya suke faɗi ko? Ya ce mutum zai iya zuwa kabari, kan kabari ka saya akan wannan kabari, ka kira mamacin da ke kunci a cikin wannan kabari, ka tambaye sa game da Allah, ka tambaye shi game da mai? Game da Allah, ka tambaye sa game da Allah. Wannan mamacin dai baka amsa, dai amsa maka, dai ce maka Allah gaskiya ne. To cin dai faɗa ma Allah gaskiyan nan kam, dai faɗa ma ka ji kunninka ne ko dai biyo ka ya faɗa ma an ka kwanta a mafarki ne? Shine bai yi bayani akai ba, shine muke so a mana bayani. Yace idan ka je kabari, ka je kabari kai sallama wa wannan mamacin, dai amsa sallamanka, kuma in ka tambaye shi game da sha'anin Ubangiji, yace wannan mamacin dai tabbatar maka da wannan maganan, dai tabbatar maka da Allah, wato dai ce maka Allah gaskiya ne. To shin dai faɗa ma kana ji ne ko kuma a bacci zaka gani? Eh, ko a bacci zaka gani. Wannan Ibnu Qayyim ya faɗe ta. Na'am. To, na biyu, in kai sallama ga mamaci dai amsa sallamanka kuma ya san waye ya ziyarce sa. To cin an ce kuma idan mutum ya mutu ya rabu da duniya, ko? Haka suke cewa idan mutum ya mutu ya rabu da duniya, ba zai san abin da ake yi a duniya duka ba, kawai yana cikin sha'anin lahira ko da sha'anin abun da ke gabansa ma dai iya mantawa da kuma gashi nan an ce mutum idan ya mutu, in ka zo ka mici sallama dai amsa sallamanka, kuma har kuma dai san waye ma waye ya zo kansa, dai san waye ne ya zo kansa. Wannan magana ma ta Ibnu Qayyim, ku to ku yi bayani akan ta. Dai san waye ya zo kansa. Mu dai abin da muka sani bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda in kai sallama ya san waye kai, ya san daga ina ka fito, daga wani gari. Allah zai mayar masa da ransa da komai ɗinsa ya amsa maka, kuma Allah zai ba ilimin komai a kanka. Wannan shine mu abun da muka sani. To amma gashi nan Ibnu Qayyim ya ce har ma wani daban wanda ba annabi ba, in ka je kansa kai sallama dai san waye ya zo kansa, waye ya zo kansa. Shi ma ka ce maganan babu, karya yake a nuna. Magana ta uku, Ibnu Qayyim ya ce mamaci yana ziyartar rayayyu. Shin zai ziyarce su a kashafi ne ko dai ziyarce su a yaƙazatan? Shine abin da kuma muke sa wani bayani. Dai fito mamaci yana taci cikin kabarinsa ya dinga ziyartar rayayyu. Mamaci dai fita a kabari ya dinga ziyartar rayayyu, ya dinga ziyartar rayayyu. Shin zai ziyarce su a ainihin farke ne ko kuma dai ziyarce su a ainihin ɓoye? Shine abin da muke so mu fahimta. Ku fito ku ce babu, kuma ku fito ku mana bayani, kar mu zo mu fassara abin ku ce ba haka bane ba. Hinda damun kayan gidanku ne, kayan gidanku ne, ku ya kamata ku fahimci me a gidanku ba mu ba. In kuma ba ku gane ba, mu fito mu muku bayani akan haka. Ya ce mamaci zai fito ya ziyarci rayayyu, dai ziyarce su wato a farke ne ko kuma a bayyane ne ko kuma a ɓoye, ya dai ziyarce su? Kuma dai bi gida gida ne ko kuma yaya? In ya je dai ma sallama ne ya ce ma ni ne wane, ko yaya? Ya ziyarcan take, ya ziyaran take? A fito a mana bayani. Na hudu, ya ce idan mutum ya je kabarin ɗan uwansa ya masa sallama ya zauna a gefen kabarin, ko ka mai sallama ka zauna a gefen kabarin, duk abunda kake faɗa wa wannan mamacin kafin ka tashi, mamacin dai mayar maka da amsa. Idan ka je kabarin yayanka ko mamanka ko babanka, ko in ka je ka zauna a gurin, duk abun da ka faɗa dai mayar maka kafin ka tashi a gurin. Cin bacci da ka yi gyangyaɗi ne zai ɗauke ka ya zo maka a mafarki ya faɗa ma, ko kuma Dai faɗa ma kana jin sautinsa ko kuma yaya? Kamar yadda ma ya bada labarin wani sun je zana'izar wani, ya ji wani a cikin makabartan, a cikin kabarinsa yana sallah ko har ya raka'a guda biyu. Yana jin sautin kira'an mamacin yana sallah har ya raka'a guda biyu ma ya kawo wannan duka. To bai wannan tukunna. Kafin ka tashi ba wai dai faɗa ma komai. Kafin ka tashi dai faɗa ma. Kafin ka tashi in ka sunguna a gefen kabarinsa ko kana zaune, duk abun da ka faɗa mishi dai amsa maka, dai baka amsa kafin ka tashi. Cin in ya faɗa ma amsan kam dai faɗa ma kamar yadda nake yanzu ina faɗa kowa na ji ne, ko kuma yaya? Ko kuma yaya? Ko bacci ne zai ɗauke ka sai ya zo ma a mafarki ya faɗa ma kafin ka tashi, ko kuma yaya? Ku fito ku yi bayanin wannan gurin. In kuma ba ku san gurin ba nuna muku. Ibnu Qayyim yawwa ya ba da labari akwai wani wadda yake zuwa makabarta ya yi sallah raka'a biyu ya ma mamatun da suke kwanci a wannan makabartan addu'a, ya musu addu'a sai ya koma gida. Haka ne? To sai wata rana yana kwance sai aka wakilto wani daga cikin makabartan ya zo ya same shi a gida. A bacci kenan ya zo masa ya ce, kana zuwa kullum kana mana addu'a, an wakilce ni da in zo in tambaye ka me bukatanka, me bukatanka da a biya maka bukatanka. Kaga maganan da Maulana yayi a nan za ta fito ko? Ko wanda suke zuwa kan kabarin wani, misali da ku je zana'iza, ba wai ka tashi sukutun zuwa kabarin wani ba, sai kabarin annabi ne kawai da ka je direct. Misali kun je zana'iza sai ka hangi aka ce ma wancan kabarin malami kaza ne ko cehi kaza ne ko? Yauwa, to sai ka je gurin ka sai akan kabarinsa sai ka masa addu'a, sai ka roki Ubangiji. Haka ne? To Allah subhanahu wa ta'ala zai karbi addu'anka, zai biya maka bukatanka. To kaga ma wannan kan ma wakiltan wani aka yi, ya zai same shi ya ce ya faɗi ya roki duk abun da yake so ma da a baci. Wannan maganan Ibnu Qayyim ne. To me yasa kuke kore abun da baku sani ba, ko abun da baku fahimta ba, ko abun da hankalinku bai koma kai ba ne? Ya kuke irin wannan abun ne? Ya kamata idan an faɗi abu sai ka je ka yi bincike akan wannan abun, ka san menene ci ko? Wannan shine adalci, shine adalci ko? Amma kawai baka san abu inda yake ba, baka fahimci abu ba, hankalinka bai koma kan gurin ba, duk abun da ke a cikin littafanku duk ka sani ne? Baka sani ba. Ka fi shekara 2 ko 3, littafi ɗaya da ke hannunka baka gama karanta shi ba. To saboda haka idan ka ji mutum wanda ya zo ya faɗa ma wata magana, kar ka sayi wurin musanta shi ba, kar ka yi saurin karyata shi ba. Saboda haka shi yake gwada cewa jahilci ne. Ga wata magana kuma wadda ta karshe ta mun guda shida ne, tambayoyi guda shida ne ko ce ta haddi shida muka jefa. Mutum ya zo ya ce karya ne ko babu ci, ko ya ce mu nuna. Ya ce mamaci ya san aikin rayayyu musamman 'yan uwansa. Idan mutum ya rasu aka binne sa, duk abun da ake yi a familinsa ya sani. Duk abun da ake yi a cikin familinsa wato ya sani. Ya sani fa. Ba maganan ma fa a Allah yana sanar da shi, a'a ya sani kawai direct. Duk abun da kuke yi a cikin gidanku, duk abun da kuke gudanarwa, duk abun da ke faruwa, ko idan a dai ainihin makusantansa to ya san wannan abu, ya san me yake faruwa, ya san me yake gudana. Kuma an ce idan mutum ya mutu ya rabu da duniya ko? Yanzu abin da ke gabansa yana kwance, imma yana cikin aljanna, yana cikin ni'ima da jin daɗi, ya manta ma da mai duniya ko? Idan kuma Allah ya jarrabe sa da azaba ne, yana cikin azaba da masifa da bala'i ko? To kuma ka ce mutum yana cikin kabari kuma yana sane da dukkan abin da ake a cikin duniya. To shin wannan kan ya mutu ne ko bai mutu ba? A'a fa ba wai ya ce annabawa ba, ko ya ce wasu waliye ba, ko ya ce wasu waɗanda Allah ya keɓe, ko akwai waɗanda Allah ya keɓance su da irin wannan ba. Ya ce komawa in dai ka rasu daga cikin ‘yan uwanka, danginka, duk abin da suke yi ka sani. Wannan maganan mun ce Ibnu Qayyim ne ya faɗe ta. In kuma ka ce babu, to sai mu haska ma gurin.
Muna son ku mana bayanin kuma yadda abun yake, me suke nufi ko me yake nufi da wannan maganan, saboda magana ce ta cikin gidanku. Kar mu zo mu fassara abun yadda muka gani ku ce a ba mu yi adalci ba, ko ba mu gane larabcin ba, ko ba mu gane me ma'anarsa ba, ko ba mu san me yake nufi ba. A'a, wannan da ya guda shidan nan akwai da yawa fa, ba iya waɗannan ba ne ba, akwai su birkete wallahi. Wani kan ma idan ka gansa sai ka ji ras, sai ka ce kaman abun ba zai yi ba, amma ba abun da ya gagari Ubangiji, hakan dai iya faruwa. To saboda ku daina inkari akan abun da baku da ilimi akai, abun da baka sani ba kar ka yi inkari. Idan mutum ya ce ma abu kaza akwai ci a guri kaza, je ka nemi littafin ka ɗauka ka karanta ka tabbatar cin abun da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan abu ne na ijma'in malamai ne ko kiyasin malamai ne, duka ka ji kowa ya ra'ayinsa, ya manufansa, me yake gani akan wannan matsaci ne adalci na ilimi ko? Amma ka fito kawai jahili da kiki baka fahimci komai ka ce wai karya yake. Ka duba kamar Maulana ka ce wai abun da ya faɗa ya ma Shekul Islam karya. Waye Shekul Islam da zai mishi karya? Yanzu ku Shekul Islam din da a cikin yana da dai ce ma Professor Ibrahim Makari jahili, ballantana kai da baka da. Yanzu wallahi a zonar da Kasim Hotoro a tambaye ci kawa'idi babuka nawa ne a cikinsu, dai yi wuya ya kawo su ɗaya bayan ɗaya. A tambaye sa Ahalari babi nawa ne, daga wani babi sai wani babi sai wani babi sai wani babi, ya kawo su a kirge. Na ransa da Allah ba zai ba, in kuma da iya ya ƙirga mana su. Idan ya kawo su yau ɗin nan ya fito ya ƙirga mana babu ba'abi, daga ba'abun kaza sai ba'abi kaza sai ba'abi kaza da ka a cikin Ahalari, wallahi da musallama mici, da musallama mici ya dan san fikihu, da musallama akan ya dan san fikihu fa, ba wai da musallama akan ci mai ilimi ba ne, a da musallama mai akan ya fahimci fikihu kaɗan daga cikin abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi addini. To mutum da baka da wannan ba za ka iya warware wasu abubuwa ba, dole aka sai ka riƙa littafi. Kuda na hawa kan gurin yana dannewa, ilimin ya kare, sai ka kori kudan. Wai kai me ka zauna da shewa wai da ka faɗa ma mutum da zai zauna ya ta baka ilimi ba littafi, ba waya a hannunsa, ba takarda, wadda kai sai ka yi jutin ɗin komai. Wai Najeriya mu waye mai ilimi? Kullum mutum ɗalibi ƙarami kokarinsa shine ya kaskantar da wanda ya fisa. Wallahi ko ni nan ina ce masa jahili ko bai fahimci komai ba, wallahi ta kama dole ne saboda ramako ne. Ya faɗa wa malami na, shugabana, jagora na haka, in na faɗa masa kakka ga laifi ko kar ka ji laifi na, in na faɗa masa kakka ga laifi na. To wannan abun da wannan mutum ya yi saboda neman suna ne, kuma da yardan Allah damu mu duk wanda ya shafe mu, duk wanda ya taba mu dai dan samu dan ɗaukaka, ya dan samu suna, saboda damun su duniya suka daɓa ko ba lahira ba. To wannan mu Allah ya mana wannan albarka, duk wanda ya zo ya zage mu dai samu ɗaukaka. In ka mannu da mu ko ka rabu da mu dai da ka samu shahara. To damuwarsu shine ya dan shahara, ya dan shahara. Ya je ya kwaikwayi wazuzzukan Malam Jafar, wai dan dai magana ma wai yana son ya mai da harshen sa kamar yadda Malam Jafar ke magana ko kokarinsa kenan, saboda a ya samu abun da zai ci. To shikenan, hinda duniya ka zaɓa, Allah ya baka duniya. Mu kuma abun da muka zaɓa, damu Allah ke cewa a Qur'ani suratul Bakara ko akwai waɗanda suke rokun duniya kawai, akwai waɗanda kuma suke rokun duniya da lahira. To mu muna cikin waɗanda muke roƙon duniya da lahira. Ba duniya ce a gabanmu ba, ba ita ne burinmu ba, ba kulliyanta ne burinmu ba, ba abun sha'awan cikinta ne. A'a, mu da mu samu yardan Allah, ibtiga marbatan ko mu samu yardan Allah, mu kusanci Ubangiji, wannan shi ne burinmu. Kai, ana zafi da yawa, ba fanka ba wuta. An nufa kwana biyun nan kam sai dai mu she muku alhamdulillah, amma gaskiya kun bar mu da zafi, kun bar mu cikin wani yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara rufa mana asiri. Akwai tambayoyi kuma wadda damu masa, kuma daga su bara mu sake kula sa ba har abada abadina, in dai akan abin da ya shafi ilimi ne, don mun san bai fahimci komai ba. In Allah ya yarda wannan kuma sai ranar sallah damu mun ce damu mishi goron sallah. Ita wancan tambayoyi da damu masa su kuma sai ran sallah, sai ran sallah tukun damu mishi waɗannan tambayoyi bi iznillahi ta'ala. Ya Allah ko ya amsa ko ɗalibansa su amsa Damun su ba abin da suka iya sai zagi. Zagi shi ne kayan ku. To ku ta zagi. Ku ta zagi in an sake bidiyon ku ta zagi ko? Damun abin da ka saba zagi. Idan mu jahilai ne, malaman kuma jahilai ne, saboda ba su fi mu bincike ba. Tunda mun gano su, mun fara gane ba su fahimci komai, ko kuma munafurci ko rashin adalci ko jahilai ne, cikin guda samu abu guda ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya kare mu da kaskanci da bakin ciki da wulakanci. Allah ka ɗauka musulunci da addinin da musulmai, Allah ka kaskantar da kafurci da kafurai, Allah ka cire tsakaninmu, ka haɗa kai a tsakaninmu, Allah ka tabbatar da zumunci da mutunci alfarman Annabi Muhammad. Allah ka biya ma kowa bukatansa, Allah ka bayyanar mana da gaskiya kuma Allah ka ba mu ikon binta alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kai, Alƙur'an akwai zafi. Kai, Allah kawo mana sauƙi, Allah ka raba mu da zafin kabari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ‘yan uwa, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan a yayin da ya ƙara fito da wasu maganganu ya ƙalubalanci Alƙasim Hotoro da su Alkanawi, su Mai Gemu a maƙogwaro, su Bashir Argungu da sauran wa'anda suke ƙoƙarin su yi wa Farfesa raddi akan maganar da ya ce Ibn Taymiyya ya faɗa akan yin addu'a, ziyartar maƙabarta a yi addu'a, ziyartar maƙabartar wani salihin bawa a yi addu'a, inda yanzu an ji yacca matashin malami ya ƙara hurka tahaddi a gare su. To za mu ji me su Alƙasim Hotoro za su faɗa a kan wannan. A dai zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.